Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta gayyaci masu aljanu da 'yan bori domin ci gaba da inganta harkar, musamman a masana'antar Kannywood.
A biyo mu a cikin shirin domin jin ci gaban labarin a tashar mu ta ARA Digital. Abba El Mustapha ya bayyana cewa za su haɗa hannu da masu sana'ar aiki da aljanu, wato 'yan bori, a Kano. Hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba El Mustapha ta ba da tabbacin haɗa hannu da masu sana'ar aiki da aljanu na jihar Kano, wato 'yan bori, domin tsaftace ayyukansu ta yadda za su zama sun yi daidai da ƙa'idar da doka ta tanadar musu. Abba El Mustapha ya bayyana hakan ne a yayin da yake ya karɓi baƙuncin shugabannin ƙungiyar reshen jihar Kano a ofishinsa. Abba El Mustapha ya nemi haɗin kan ƙungiyar tare da cikakken goyon bayan su ta yadda za a gudu tare kuma a tsira tare. Da yake jawabi a madadin ƙungiyar, wato Malam Sabo Isyaku Wailari, wanda shine shugaban majalisar 'yan bori masu aiki da aljanu na ƙaramar hukumar Kumbotso, cewa yayi sun kawo ziyarar ga hukumar tace fina-finai ne domin kulle wato kulla alaƙar aiki ta ɓangaren da aikinsu ya haɗu, musamman tallata maganin gargajiya, domin su tabbatar da 'ya'yan ƙungiyar suna yin amfani da kalmomin wato da ba su ci karo da ƙa'idar dokokin hukumar ta tace fina-finai ba. Haka kuma ya ƙara da cewa ƙungiyar na iya ƙoƙarinta na tabbatar da ba su yi wasa a lokacin da ya ci karo da lokacin sallah ba, wato tare da ƙauracewa yin wasa a kusa da masallaci, makabarta ko kuwa makaranta. A ƙarshe ya yi wa shugaban hukumar Abba El Mustapha da ma'aikatansa godiya a madadin 'yan ƙungiyar 'yan bori ta jihar Kano baki ɗaya dangane da irin tarbar da aka yi musu cikin girmamawa. Malam Sabo ya kuma yi alƙawarin cewa ƙungiyar za su ci gaba da ba hukumar cikakken haɗin kai tare da ba da goyon baya. Al'umma da dama sun ɗauka cewa dai wannan gayyata da aka yi musu tana da alaƙa da shigarsu cikin harkar fina-finai, inda har wasu suka fara cewa shugaban hukumar tace fina-finai ya gayyaci 'yan bori da masu aljanu domin su ci gaba da aiwatar da harkar da ta shafi harkar fina-finan Hausa. Ta biyo ma cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi a tashar tamu ta ARA Digital.